Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minin. Duk mutumin da yake da buƙata kuma buƙatar ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, bi ma'ana yana cikin damuwa ta rashin kuɗi, bashi ya masa yawa ko harkokinsa suka lalace. Saboda akwai mutanen da za ka ji daga ƙasashe suna ce mana da samun ana samu amma yanzu abu ya lalace. Ko kuma mutum ya ce yana samu amma ya rasa kuɗi ya ƙi taruwa. Ko kuma mutum ya ce yanzu ko na abinci babu, da kuma yana samu. In dai ba sihiri ne a tattare da kai ba, in dai ba wani makaru ne a tattare da kai ba, a tattare da ke ba, to ki tsaya ki yi wannan aikin, ka tsaya ka yi wannan aikin cikin yardar Allah, za a ga taimakon Allah, za a ga ijaba ta sauka bijahi sayyidil anam. Saboda haka za mu yi bayanin yadda ake yin aikin yanzu, amma kafin mu yi bayanin, 'yan uwa waɗanda a cikin 'yan kwanakin nan suke mana magana ta nambar mu wancan na WhatsApp na sama, to a yi haƙuri, a yi haƙuri in an ga ba mu yi reply ba, saboda WhatsApp ɗin ya samu matsala. Amma wannan nambar na ƙasa, ko yanzu kika mana magana, ko yanzu ka mana magana, in Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so ya yarda, za mu yi maka reply. Saboda haka akwai mutanen da muka yi alƙawarurruka da su a kan ayyuka da dama ta wancan nambar na sama, da fatan za su yi haƙuri su yi mana magana a namba na ƙasa. Shi ma dai na saman ba an daina amfani da shi ba ne, cikin yardar Allah idan ya gyaru WhatsApp ɗin zai dawo ya ci gaba da aiki. Allah ya datar da mu baki ɗaya. Idan a TikTok ake bibiyar mu, a taimaka a following, a yi sharing. Idan a YouTube channel ne, ka duba ƙasan bidiyon akwai link na TikTok account, ka taimaka kai following, kai sharing, 'yan uwa su amfana. Allah ya haɗa mu a ladan baki ɗaya. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. A bayan haka 'yan uwa, barkanmu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka, wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alkur'ani da 'ya'yan itatuwa mabambanta. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin yadda ake wannan aiki. Wannan aiki ya ƙunshi abubuwa masu tarin yawa. Kana tashi da daddare a yau ɗin nan Lahadi ake fara aikin. Za ka karanta Suratul Kausar, ma'ana inna a'tainakal kausar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sa'annan za ka karanta qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana ko maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minin. An gane? Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Yanda kaji ina jeranta su, kai ma haka za ka jeranta, ke ma haka za ki jeranta. Za mu ƙara maimaitawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minin. 313. 313. Bayan ka gama za ka yi istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, za a yi istighfari 1000. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, a samu kamar sati ɗaya ko sama da haka ana wannan aikin, za a ga abin mamaki cikin yardar Allah. Duk sanda aka kammala aikin za a yi istighfari 1000. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu baki ɗaya. A sa'an nan idan an yi addu'a, 'yan uwa kada a manta da mu a cikin addu'a, da mu da masu neman du'a'i a gurinmu. Allah ya biya mana bukatun baki ɗaya. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi. Haza wassalam. Sai Allah ya haɗa mu a karo na gaba.